Shi aure shine kaɗaitacciyar hanya wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta ta tsakanin mutane musulmi, mace da namiji, domin yin alaƙa da jin daɗi da juna. Wannan ita ce kaɗaitacciyar hanya. Banda aure babu wata hanya da Allah Maɗaukakin Sarki ya amince ya yadda a samu jin daɗi tsakanin mace da namiji. Kuma kamar yadda na ji daga bakin malamai yanzu suna tunasar da mu dangane da hikima da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara mana yin aure. Na daga cikin hikima da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya aure ibada ko halas tsakanin mutane kamar haka. Abu na farko, ibada. Abu na biyu, wanzuwar irin mutum a ban ƙasa. Abu na uku, jin daɗi da morewa a cikin zamantakewa. Abu na huɗu, tabbatar da taimakekeniya tsakanin juna. Abu na biyar, bunƙasa ta tattalin arziki a tsakanin al'umma. Waɗannan hanyoyi da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya su a yi aure kuma a mori fa'idar yin auren cikin waɗannan abubuwan, to ba ƙaramin ni'ima ba ce. Domin Allah Maɗaukakin Sarki asalin mutane ya yi su ne daga sumfi ko mace da namiji guda ɗaya, shine Annabi Adam da kuma matarsa Hauwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewa ya halicce mu daga rai guda ɗaya, ita ce ran Annabi Adam. Ita kuma wannan ran Allah ya ce wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kasiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Bayan ya samar da mu daga rai guda ɗaya, aka samar da matar da take wannan ran daga jikinsa. Me yasa? Sai ya ce wa batha minhuma rijalan kasiran wa nisaa, dan a yaɗa ku, ku yi yawa a ban ƙasa, mazaje da mataye su zamo masu yawa a ban ƙasa. Wannan na daga cikin hikima da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara aure a ban ƙasa. Da ba aure da irin mutane ya ƙare. In kuma irin mutane bai ƙare ba, to za a sami irin mutane ne masu tamka da dabbobi. Wani iri ne masu tamka da dabbobi? Babu wata dabba da za ta ce yanzu wannan akuyar jinsin gidan su wane ce. Babu wani rago da zai ce shi asalinsa daga kakawa ne da kakawa ne da kakawa ne aka same shi, domin ba sa kiyaye wannan nasabar. Kawai suna haihuwa ne suna watsuwa a ban ƙasa ba tare da kiyaye nasaba ba. To Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ɗan adam wanda zai kiyaye nasabarsa. Kuma akwai jin daɗi, akwai nishaɗi. Da za ki tashi yanzu ki yi magana ki ce ni ce 'yar gidan wance, sai ki faɗi babanki. Ni ce 'yar gidan wane, sai ki faɗi babanki. Babanki shine ɗan gidan wane. Wannan ni'imar dan tana tare da ke ne baki santa ba. Za ku iya zagayawa, za ku iya tantambaya, ku ga cewa ga wata ta taso bata san danginsu ba, ku jiya take ji a cikin rayuwarta. A ƙaddara tsintarta akai, a ƙaddara wata fitina ce ta sa aka samar da ita haka. To da za ku tambaye ta, za ta gaya muku ba ta jin daɗin rayuwar duniya saboda rasa waccan ni'ima ta asali ko dangi da ta yi. Kenan wannan yana daga cikin ni'ima ta yin aure. Sannan abu na biyu, jin daɗi da morewa da na ambata. Jin daɗi da morewa, Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewa ya sanya mataye daga jikinmu ne mu mutane, aka sanya mazaje daga jikinku ku mata a matsayinku na mutane. Wannan ni'ima ce.
Me yasa sai Allah ya ce liyaskuna ilaiha? Annabi Adam an sa matarsa daga jikinsa don me? Ya samu sukuni da ita. Menene hikimar wannan? Da za a kaddara cewa ke mutum ce, amma an zo aure sai kika auri aljani ko sai kika auri wata dabba. In kin auri aljani, jinsin aljani watakila ba a ganinsa, ke baki gan shi ba. Ina jin daɗi a ce ba za ki ga mijinki ba? Ina morewa sai dai ki ji sautin mijinki, babu wata alaka da za ta haɗa ku. Kai da ma kaddara za ki gan shi, za ki yi magana da shi, amma abin da zai jiyar da shi daɗi ba lalle ne abin da zai jiyar da mutum daɗi ba. Irin kalmomin da za ki gaya masa hankalinsa ya kwanta, shi aljani ne, an ce halittarsa saɓanin irin halittar mutane ce. Idan idan mutum yana haka, to idan aljani zai zamo a haka. Idan bakin mutum yana a haka, to bakin aljani zai zamo a haka. Ina jin daɗi ki kalli mijinki haƙoransa a waje sun sassaɓa da juna kamar na naman daji? Babu jin daɗi. To shi ma da za a sanya ya auri wata aljana ko wata dabba, shi ma ina jin daɗi a cikin wannan? Babu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce an ƙaddara yin wannan auren, aka sanya matar mutum ta zamo ita ma mutum, aka sanya mijin mace ya zamo shi ma namiji, saboda mai liyaskuna ilaiha, ke ma ki samu sukuni gare shi. Menene sukuni? Ko da a Hausa ba fassara ba, in an ce wane mai sukuni ne, ana nufin mai kwanciyar hankali ne. Wane mai sukuni ne, ana nufin a nutse yake. Wane mai sukuni ne, ana nufin mawadaci ne. Kaddara da irin fassarar da mu a Hausa muke ɗaukan sukuni, Allah Maɗaukakin sarki ya ce dan a samu sukuni, ashe dan a samu kwanciyar hankali. Wannan yana daga cikin hikima ta yin aure. Sannan na daga cikin hikima ta yin aure bunƙasar tattalin arziki. Bunƙasa ta tattalin arziki. Wannan ba zan je da nesa ba, kusa zan ɗau tun da amarya ce a gabana. Wannan amaryar da shekaran jiya da jiya, watakila da shekara ɗaya da ta wuce da shekara 2 da ta wuce, ba ta da aure. Da ba ta da auren nan, sai ya zama tana tarayya a cikin gidansu tare da iyayenta da ƙannanta da 'yan uwanta wajen komai. Yanzu bunƙasar tattalin arziki, sai aka ce yanzu fito daga cikin gidan nan ki ci gashin kanki. Menene cin gashin kai? Da a gidan karo take, gidan iyayenta. Da a gidan aro take, gidan iyayenta. Da a zaman wucin gadi take a gidan iyayenta. Amma yanzu an ce fito, kin sami yanci, don haka za ki zaman kanki, yanzu gidan mijinki ne. Wannan bunƙasar tattalin arziki ne. Yanzu an samu ci gaba. Da a cikin gida kina rigima fulo, in kaninki ya ɗaukan miki matashi ki zo ki ce sai ya baki. Idan an samu wajen kwanciya a ce kin gani umma gashi ya matse min waje, ga ta nan ta wata ce anan za ta kwanta, a yi ta rigima akan wajen kwanciya, ke ga inda kike so, ga inda ake so, ko wani ya zo ya tsallake ki, ko ki tsallake wani, ko wani abu na rashin yanci. To yanzu ɗaki sukutum da guda aka cika shi da kaya, aka ce wannan naki ne. Wannan bunƙasa ce tattalin arziki. Waɗanda aka sassiya daga wajensu sun samu ƙaruwa, ku da kuka siya kun samu ci gaba, gidaje na al'ummar musulmi sun yaɗu. Sannan sai Allah ya yi wa amarya babban kyauta: ki miƙe ƙafarki, ki saki jikinki, gidan da za ki je gidanki ne, ko da mijinki ne ya gina, daga kin shiga gidan yanzu gidan ya koma naki, ya tashi daga nasa. Idan shi ne ya karɓa a matsayin aro ko ya karɓa a matsayin haya ko ya gada, kina shiga cikin wannan gidan ya zama naki. Da yawa mata sukan shiga cikin gida su zama a ɗosane, shine yake sa suke kasa morewa da holewa. Gida ba na maza ba ne, gida na mata ne da nassi na Alkur'ani. Gidan da ya fi kowane gida shine gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma me Allah maɗaukakin sarki ya ce da matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Wa dhkurna ma yutla fi buyutikunna, ku tuna, ku yi muzakarar abin da aka saukar ko kuke karantawa fi buyutikunna, a cikin gidaddajinku. Ashe gidan nawa yake nan? Na mata ne. Naka ke amarya gidanki zaki je, ba aro kika je ba, a'a, miƙe kafarki in kina bukata, in kina son ki tankwashe, tankwashe kafarki, gidan naki ne, Allah ne mallaka miki.
Ba ana cikin jin daɗi ba ko ana cikin rigima. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce idan aka yi rigima da mace, aka samu saɓani, miji ya kasa haƙuri ko ita ta kasa haƙuri, sai ma aka rabu. Allah ya ce har an rabin gidanki ne. Ya ce kar ku fitar da su daga cikin gidajensu, su ma kuma kar su fita, illa an ya'tiya bi fahishatin mubayyina, sai in dai sun zo da wata barna wadda take bayyananniya sai a fitar da su, amma har an yi saki gida na mace ne. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki matan muminai da matan musulmi Allah ya yi shela a gaya musu, ya ce da su wa karna fi buyutikunna, ku tabbata ku zauna a cikin gidaddajinku. Ashe wannan gida na mata ne, naka ba ni na baki ba, Allah Maɗaukakin Sarki shine ya baki. Saki jikinki, yanzu mai gida ce, an samu tattalin arziki, baki so bulo ba, baki biya kuɗin haya ba, baki komai ba, amma yanzu Allah ya mallaka miki arzikin aure. Shi yasa ke kaɗai a cikin gida, saboda karamci da girmamawa, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a al'adarmu idan mai gidanki ya fito sai a ce da shi ina masu gidan. Kuma ke kaɗai ce, baki haifi kowa ba, amma kin zama mai masu gida. Saboda mai nassin Alƙur'ani ma haka ya faɗa a gidan Annabi Ibrahim, assalamu alaikum. Sai Allah ya ce mala'ikan ya musu sallama a ciki, ya ce amincin Allah ya tabbata a gare ku da rahamarsa, alaikum ya ahlal bait, ya ku masu gida, ya ku mutanen gida, madalla da ku. Kenan amarya ita ce mai gida, amarya su ne masu gida. To amma idan wannan ita ce hikimar yin aure, me nake son na ce mana? Yanzu ana morewa, ana jin daɗi, akwai kwanciyar hankali, akwai nishaɗi, akwai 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 waɗannan abubuwan. In ma da akwai, sun zama 'yan kaɗan. Me yasa suka zama 'yan kaɗan? Me dalilin da yasa zaman lafiya ya ƙaurace da wannan nishaɗin ya ƙaurace? Saboda kamar haka dalili. Abu na farko, sanya aure ko yin auren ba a bisa manufar da shari'a ta ce a yi auren ba. Wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu, gurɓatacciyar soyayya wadda ta saba ma tsarin al'ada da addini. Dalili na uku, cire hannun ƙwararru da masana da jagorori ko shugabanni a cikin zamantakewa. Dalili na gaba, daji ba ƙyaure, babban makaranta da ta shigo mana a yanzu, wadda tana cikin makarantu lalatattu da suka ɗauke mutane daga kan tarbiyya, ita ce yanar gizo. Dalili na gaba, irin wasannin kwaikwayo waɗanda ake kwaikwayar wasu waɗanda addininsu ya sha bamban da addininmu, al'adarsu ta sha bamban da al'adarmu. Dalili na gaba, karanta littattafai waɗanda waɗannan littattafan ba gaskiya ba ne, gangan ne a cikinsu, kuma mai karantawa baya ta da rariyar da za ta tace wannan gangancin da yake ciki, sai ta ɗauka wannan abin da yake cikin littafi shine gaskiya kuma shine daidai. Dalili na gaba, 'yan ara da yafawa da bin mai kora shafawa waɗanda suke murjifuna fil madina, ƙofofi ko a ce da su 'yan zagin shaiɗan waɗanda suke shiga cikin gidaddaji don su haifar da wannan matsalar. Wataƙila daga ƙawaye ne, wataƙila daga abokai ne, wataƙila daga al'adan nan da ake ɗauka ake cewa wannan dangin miji ne, wannan kuma dangin mata ne, sai a haifar da fitina da gaba tsakani. Wayannan da ma wasunsu na cikin abubuwan da suke haifar da rashin jin daɗi da holewa a zamantakewa ta aure. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya aure don hankali ya kwanta, ya sanya aure don a ji daɗi, ya sanya aure don a huta, bai sanya aure don ya zama fitina ko tashin hankali a tare da mu ba. Na ce abu na farko, sanya auren akan manufar da ba ita ce manufar da shari'a ta ce a aure ba.
Menene manufar shari'a a yin aure? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi shela, ya kira mazaje matasa: ya ma'ashar shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji, wa man lam yastati fa alayhi bisawmi, fa innahu lahu wija'un. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ku taron matasa, taron samari, wanda duk ya sami iko a cikin ku yayi aure, domin aure yana rintsa maganai, domin aure yana kame sha'awa. Ashe na daga cikin manufar yin aure a kame sha'awa, a shari'a kenan, a rintse gani, a shari'a kenan. Wanda bai da iko sai ya yi azumi, domin yin azumi yana zamowa garkuwa a gare shi. Yana daga cikin manufar aure da muka ce a hayayyafa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: tazawwadul wadudal waluda, in za ku yi aure ku auri waɗanda suke haihuwa kuma masu son ku. To yanzu in za a yi aure, waccan manufar ta korar sha'awar da kuma kame kai ana sa ta a ciki, ko a'a alfahari ake sawa a ciki da wani abin duniya ba wannan ba? Ya aure ta ko ta aure shi dan ɗan gidan wance ne ko ɗan gidan wane ne ko shi wane ne, ba ta aure shi ba ne don kare waccan manufar. Sannan in za a yi aure yanzu a wannan zamanin, kyama ake da tashin hankali dangane da abin da ya shafi haihuwa. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku auri mata masu son ku wanda suke haihuwa. Sai kuma ya zama yanzu in za a yi aure, ita amaryar ba ta son ta haihu, shi angon baya son a haihu. To ina hikima a ciki? Watakila kafin a yi mata aure sai a je a ce a sa mata implant, kafin a yi mata aure sai a ce ta karɓa allura ta tazara haihuwa, kafin a yi mata aure ba ta haihu ba, ba ta komai ba, ta fara shirya ba ta buƙatar haihuwa. Sai ya zama ko shi baya buƙata, tana haihuwa sai a fara rikici, sai a fara faɗa. Ashe manufar da shari'a ta ce a auren babu ita a tare da su. Sannan na ce soyayya gurɓatacciya. In na ce soyayya gurɓatacciya, shine yanzu mafiya yawan auren da ake rikici kuma yake mutuwa kuma ba a jin daɗi, wannan auren soyayya ce take kashe shi. Me yasa soyayya take kashe aure? Saboda irin yadda ake sarrafa soyayyar ba haka ya kamata ba. Ita amarya abinda ta ɗauka soyayya, kalaman nan da suke lokacin da ake zance, kalaman nan da ake lokacin da ake hira, wayan nan da ake lokacin da ake soyayya. Ya bugo waya yana gaya mata, ke ce masoyiyata, ke ce abar ƙauna, ke ce jarakunan garuwan zuciyata, ke ce fan taɓa saman zuciyata, ke ce zunzurutun mazararin ƙaunata. Wayannan kalaman a mafarkinta haka suke, haka za su tabbata. Idan an zo zama sai ya zama so take wayannan kalaman su ɗore, amma ba ta da hanyar da kalaman za su ɗore. Shi ma so yake wayannan kalaman da take masa su ɗore, amma ba hanyar da yake bi wanda kalaman za su ɗore. Me yake hana kalaman ɗorewa? Ina gaya miki a matsayinki na amarya, dole ne kafin wannan ranar a ce a gida an karantar da ke wane ne ɗa namiji. Yanzu ina tuna miki ne, wane ne ɗa namiji? Ɗabi'arsa irin taki ce mace? Yanayinsa irin naki ne? Rayuwarsa irin taki ce? Abin da yake birge ya mace yana birge ɗa namiji? Abin da yake wahalar da ɗa namiji yana wahalar da ya mace? Abin da yake wahalar da ya mace yana wahalar da ɗa namiji? Ya kamata amarya da uwar gida, kowa ma a cikin mata su san cewa yana daga cikin sinadarin soyayya shine sanin ɗabi'ar wanda za ka yi ma soyayya. Da yawa mata suna kukan ba sa samun kulawa a wajen mazajensu. To me yake hana su samun kulawa a wajen mazajensu? Shine ba su san namiji ba, na farko kenan. In na ce ba su san namiji ba, abin da nake nufi ba su san ɗabi'ar ɗa namiji ba, menene abin da yake so. To baki sani ba, ke kuma kina son ki faranta masa, sai ki yi abin da ba faranta masa ba ne. Sannan ke kina son ya zo a jikinki, sai kuma ki yi abin da kike korarsa daga jikinki. Shi ma kuma haka ake samu, namiji bai san mace ba, Bai san ɗabi'ar macen ba, kuma an haɗa su an yi aure ba tare da an karantar da shi ga ɗabi'un mata ga yanda suke ba. Da haka sai ya zama ana yin bantafin makauniya tsakaninsa da matarsa. Abin da take so ta yi ta faranta masa, ta yi, amma kuma sai a samu faɗa. Abin da yake son ya yi ya faranta mata, ya yi, amma kuma sai a samu faɗa. Don haka ƙarshe sai a dinga cewa watakila an shiga tsakaninsu, watakila ma asiri aka yi musu, watakila ma an raba su, watakila ma aljanu ne, watakila ma kaza. Shi ne aljanin, ita ce aljana, ba wani aljani. Hali muhimmin abu ne wajen yaɗa soyayya. Sannan ita soyayya akwai abubuwa guda biyu muhimmai bayan ɗabi'a, shine tana da yare irin nata. Wadda ta iya yaren soyayya za ta daɗe bata salamce a wajen mijinta ba. Wanda ya iya yaren soyayya zai daɗe bai salamce a wajen matarsa ba. Sannan abu na biyun shine kuma yaɗa ta da aiwatar da ita a aikace yadda ake yin ta. An iya yaren soyayya a baki, amma a aikace sai zama ba a yi ba. Ko an iya yaren soyayya, ko kuma an iya ta aikace, amma in za a yi aiki ba a iya ba, to shi ma yana tauye ma'anar soyayya, sai ya zama soyayya ta kashe auren. Shi yasa da yawan auren da yake mutuwa yanzu akwai soyayya, ana son juna, amma kuma an zo an rabu, kuma an shiga cikin damuwa saboda me? Ba a iya implementing wannan ita soyayyar ba. Ku tambayi iyaye a baya idan ana maganar yaren soyayya, tun daga sunaye, kuna ɗaukan iyayen nan gidadawa, kuna ɗaukan iyayen nan ba su waye ba, amma ita dattijuwa da bata waye ba ta sani lokacin da aka kai ta gidan miji, ta ba miji matsayi guda biyar na soyayya. Matsayin farko ta ce tana kallon sa a matsayin uba. Matsayi na biyu ta ce tana kallon sa a matsayin uwa. Matsayi na uku ta ce tana kallon sa a matsayin wanta. Matsayi na hudu ta ce tana kallon sa a matsayin ƙawarta. Matsayi na biyar ta ce tana kallon sa a matsayin mijinta. Ke kin ji wannan a zuciyarki? Kin taɓa raya wannan a ranki? Idan kika ba miji wannan matsayin guda biyar, to duk sanda ya hau kujerar wannan mulkin tasa ba za ki samu matsala ba. Ya kike da alaƙa da babanki? Uba yana tsawatarwa, sannan uba yana ɗaukan ɗawainiya. Don haka idan ya yi miki wani abu na ɗawainiya, kina tausaya masa, kina girmama shi a matsayinsa na uba. Sannan in ya zo yana tsawa a matsayinsa na uba, kina ƙadda ganinki, kina sunkuyar da idanki, kina ƙasƙantar da kanki a matsayinki na mai tarbiyya, domin mahaifinki ne yake magana, bai kamata a tada masa kara ba. To miji in ya zo a wannan matsayin, duk abin da mahaifinki yake yi a baya yanzu mijinki ne zai. Shi ne zai kula da lafiyarki, shi ne zai kula da cinki, shi ne zai kula da shanki, shi ne zai kula da suturarki, shi ne zai kare mutuncinki, shi ne zai kula da imaninki da addininki, yana hannunsa yanzu. To wanda kika miƙa masa kulliya, me ya kamata ki yi? Sai ki girmama shi a wannan matsayin. Sannan in ya zo a matsayin uwa, da yawa iyaye a gida mukan yi musu shagwaba, mukan faɗa cinyarsu, mukan kwanta a wajensu, akan yi mana abu mu kasa gaya wa kowa, mu zo mu gaya mata muna kuka. To shi ma miji yana cikin wannan. Yanzu shi ne uwa, ki faɗo kan cinyarsa, ki zauna a wajensa, ki yi masa shagwaba, ki yi masa kuka, ya rarrashe ki, ya ji me kike ciki, don me yanzu a matsayin uwa kika ɗauke shi. Akwai abubuwan da suke samun ki a baya, babu wanda ya sani. Wataƙila in kika fara al'ada, kina jin a duniya ba wanda za ki iya gayawa, amma mahaifiyarki saboda tana nutse ta ma sani, kuma za ki iya magana da ita, ta kuma nuna miki yadda za a yi, kuma ki tashi lafiya lau, kina tunanin a ɓoye, kuma kin rufe asirinki, kuma sirri kika yi, ba abin da zai samu. To yanzu mijinki shi ma wannan sirrin ne. Sai ki zauna da shi, sai ki gaya masa babu dungu, kamar yadda ba za ki yi mahaifiyarki dungu ba, ba za ki masa dungu ba. Sannan idan ya zo a matsayin yaya, kin san matsayin wa? Menene matsayin wa? Ya wa yake? An sani cewa wa idan wani abu ya faru da ba za a iya miki tsawa ba ma, shi ake turawa. Wanki yana zuwa zai daka tsawa. In kina wani abu ya barar da shi, ya kai hayaniya, ya kai duka, ya kai mari, ya ce kaza, saboda me? Dan me ke ba kya ji ana gaya miki ka mahaifiyarki ba da dake ki ba, wanki bai, babanki bai dake ki ba, amma ga wa yana barazana kamar zai dake ki. To miji in ya zo da irin wannan, sai ki ce yau a yaya ka shigo. To da haka sai ya barazana yanda za ki gudu, za ki kauce, za ki ba yayanki haƙuri, sai ki gudu, sai ki kauce, sai ki ba shi haƙuri.
Kuma da za a taɓa ki a wani waje, ana neman a kawo ɗauki, wanda zai fara kai ɗauki wani lokacin wanki ne, to sai ki zo ki gaya wa mijinki a matsayin wa, gashi nan an yi kaza, kuma ya je ya kai ɗauki. Sannan miji yana zuwa a matsayin ƙawa. Yanzu akwai maganganu, akwai hirarraki, akwai tattaunawa da ba za a iya yi da kowa ba sai da ƙawa. Sanda kuke ɗaura 'yan naƙale ke da ƙawarki, ta miƙa ɗan yatsan ta guda ɗaya, ke ma ki miƙa ɗan yatsan ki guda ɗaya, ki ce mu ɗaura naƙale, sai a ɗaura, a ce to menene naƙale? Kina cikin cin abu, in ta gani ta ce naƙale, sai ki hakura ki ban mata. Sai ku ɗaura 'yan durƙus ke da ƙawarki, ku ɗaura hannu, kin fito daga makaranta, kin sunkuya, ta wulwula hannunta, ta miki dim a gadon baya, ta ce durƙus. Babu faɗa, babu zagi, dariya za a yi. Sai ku ɗaura 'yan durƙus ke da mijinki. Kina wanki a cikin gida, ya shigo zai wuce, wulwula ya sa hannunsa ya miki durƙus a baya. Amma ki sani irin durƙus ɗin da zai miki ba wanda zai barma miki baya ba ne. Irin yadda ƙawarki ba za ta karya ki ba, shi ma ba zai dake ki yadda zai karya ki ba. Sannan kina tafe, sai ƙawarki ta taho ta baya ta rufe miki ido, ta sa hannu a ido ta rufe, ta tsara ke kuma ta ce wace ce? Ke ce za ki shinshini ƙanshinta, ke ce za ki tuno, ki ce wance ce, ta ce mm, ki ce wance ce, ta ce mm, sai kin canka wani irin kaya ne a jikina. Haka za ki je ki kwalliya, haka za ki zo ki shirya, ki zo ki rufe idon mijinki, ki ce canki wani irin kaya ne a jikina, wace shiga na yi, me kaza. Wannan ana yi ne a matsayin ƙawace. Saboda haka ina ake irin wannan yanzu? A wane yanayin ake wannan yanzu? Karamci ita ce soyayya. Abu na gaba, da yawa yanzu mata akwai matsaloli guda biyu da suke hana jin daɗin a zamantakewar aure. Na farko, maganar neman haƙoƙinsu a wajen mazajensu. Da yawa mata suna cewa an tauye musu haƙƙi, neman haƙƙinsu suke a wajen mazajensu, an kase musu kaza, an yi kaza. To mantawa kuka yi da ni da hanyar haƙƙin. Duk sanda kuka ji ana maganar haƙƙi, to rigima ta samu a aure. Amma shi aure, ke amarya ba haƙƙinki kike nema a baki ba a aure. Kada ki je gidan miji ki ce haƙƙi kike nema, ba haƙƙi kike nema ba. Abin da kike nema ya wuce haƙƙinki. Shi aure tanazuli ne da isari, fifitawa ne daga sauka daga kan wasu matsayi. Shine mijinki ya fifita ki akan buƙatarsa, ke kuma ki fifita mijinki akan buƙatarki. Wannan shine abin da ya faru auren baya aka daɗe ana zaune lafiya. Idan ta yi abinci, ta gama abinci, abin da take fara yi kakata, abin da take fara yi babata, shine kwanon mai gidanta take fara ɗaukowa ta fara zuba masa abinci. Kuma in za ta zuba masa abinci, wai sai ta zaɓe inda take jin in ya gani zai gamsu. In mai mai ne abincin, inda ya fi mai nan za ta zuba masa. In mai miya ne, ko miyar inda ta fi mai nan za ta zuba masa. Ta killace masa, ta adana masa, ta ajiye masa abinci da abin sha ba tare da ya zo ya nema ba, kai har ta ɗauko wani tuma ƙasa ta lulluɓe masa wannan abincin. Amma yanzu wadda ta karanta littafin nan na Dare Dubu na Soyayya, wadda ta karanta littafin nan Furen Soyayya, wadda ta karanta littafin nan Dare Dubun Masoya, da wadda ta zauna ta kalli fim ɗin Tarkon Ƙiyayya, da wadda ta kalli Dare 100, duk ta gama kalle-kallenta. A mafarkinta irin abin da ake a wancan fim ɗin, wai in ta je gidan miji irinsa za a yi. Shi isa abin da yake kanta daban, abin da yake faruwa a ƙasa daban. Da ta samu saɓani, sai zaman auren ya fita daga ranta. Yanzu za a yi mata aure, ta lissafa abin da ta gani a Dare 100. Me ta gani a ciki? An yi aure babu faɗa, ba rikici, ba kaza, ba kaza. An je an yi mata shopping ɗinta a Dubai, ta yi ciki, an je an kai ta asibiti a Ingila, ta yi kaza, an je an yi so mata kayan yaji a waje kaza. Don haka gadanta irin wanda take kallo a fim ɗin nan take mafarki. Kayan da za ta sa irin wanda take gani a cikin fim ɗin nan su take mafarki. Gidan da aka kai amarya a fim, irin wannan gidan take mafarkin a kai ta. To ya aure ba zai ɓaci ba? Daga unguwar da aka doso za a kai ta, sai ta ga ba irin unguwar da ta gani a fim ɗin nan bace a mafarkinta. To daga nan auren ya fara fita daga ranta. Ta so takalmin shiga kicin, ta so takalmin shiga ban ɗaki, ta so takalmin zama a falo, ta so takalmin cikin ɗaki. Sai aka kawo ta gida, Ta ga to ai yanzu ita takalmin nan da ta siyo, takalman nan ba wuraren da za ta taka su. Kicin ɗin daban, watakila ma matattakalar wani bene ce aka je aka samu aka ɗan kwakwafa mata kicin. Ban ɗakin ma watakila gashi nan shiga kamota ne, ko kuma sun yi tarayya a cikin ban ɗaki. To wadda ta zo da irin wannan tunanin, yaushe kike jin, me kike tunanin zai zo mata a zuciya na jin daɗi? Ba zai zo ba. Tun daga wannan gidan, daga wannan yanayin, auren ya fita daga ranta. Sannan mijinta ya shigo, ta gani yadda ake a fim. Miji ya shigo ya tambaya, ya ce, "Uwar gida, yau me aka yi mana ne?" Ta ce, "Idan ka ya nuna maka." Ita ma ta ɗauko wannan yaran, ya zo ta ce, "Idan ka ya nuna maka." Ko bata iya kalma ba, in an yi magana ba abin da ta iya sai maganar suburbuɗa, sai maganar duka, sai maganar casa, sai maganar sheƙewa. Irin wayancan maganganun na fina-finai da ake marasa amfani su ne suka kama kan harshenta. Magana mai daɗi bata iya ba, magana mai kyau bata iya ba, amma kuma a zuciyarta cike take da son mijinta. Amma yadda za ta yi masa bayani ya gane masoyiyarsa ce, ba za ta iya ba. Mu koma gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya gwada mana yadda ake soyayya. Ummuna Aisha, uwar muminai na Aisha, ta gwada mana yadda ake riƙe miji a gwada soyayya. Mu fara daga babban fari, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wata rana ya fita ya je makabarta ziyara, sai ya dawo daga makabartar, yana shigowa gida sai ya tarar da ummuna Aisha a zaune. Amma me take cikin damuwa da kuka saboda tana ciwon kai, tana cikin rashin lafiya. In ta ɗora hannunta aka ta ce, "Wa ra'asa, wayyo kaina, mutuwa zan yi, wayyo kaina." Yana shigowa sai ya ajiye takalmansa, sai ya zauna kusa da ita. Ya tambaye ta me ya faru, ta ce, "Kaina ne yake ciwo, wayyo kaina." Ya ce, "La taqul wa ra'asa, ana wa ra'asa. Kada ki ce wayyo kanki, ai ni ne zan ce wayyo kaina. Masoyiyata tana ciwon kai, masoyiyata kanta yana ciwo, ai ni zan ce wayyo kaina." Ta ce, "Mutuwa zan yi." Me ya kwanya ce, "Kina Allah rufe mana baki, haka ake, kowa yana ciwon ko bai mutu ba, ke kawai zaki ce kawai mata hayaniya. Ni kin san wahala da na sha, kin san abin da na ji daga shigowa baki ce mun komai ba, ki ce mun kina ciwon kai, kina kaza." Bai mata wannan bala'in ba. Bai gaya mata cewa ga Panadol can baki ɗauka kin sha ba, za ki gaya mana kina ciwon kai, wataƙila ma yunwa kike ji. Duk bai mata wannan ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ya ce, "Ni ma kaina ciwon yake, tunda kanki yana ciwo, in kuma kin mutu me zai dame ki? Law mutu qabli, da za ki mutu kafin na mutu." Yace, "Lagassaltuki," ya ce, "wallahi da sai ne miki wanka na gawa, wa kafantuki, na saki alkafani, wa da kuma na je na rufe ki a cikin kabari, ba wanda zai gana mun sirrin matata. Ni ne miki wanka, ni na sa miki likafani, ni ne miki sallah, ni na je na rufe ki a cikin kabari, me ya dame ki?" Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, shugaban bayan Allah duka, shine ya je binne ki, me ya ta miki da hankali? Sai ta ji me? Sai ta ji ciwon kai ya fara tafiya, ya tafi saboda soyayya da kamuwa. Amma ita kuma saboda iya soyayya sai ta ce, "To na tuno wani abu kuma." Ice, "Menene?" Ta ce, "To in ka je ka binne ni kuma ka dawo gida, sai ka je ina?" Yaushe ta sai ka tafi ɗakin ɗaya kuma daga cikin matayenka, to na gina mutum. Saboda haka yanzu ciwon kai ya tafi, babu hayaniya, ba tashin hankali, an zauna lafiya. Saboda haka iya magana da tattalin me zaki aikata sai ya iya kame miki mijinki a zauna lafiya. Sannan aiwatar da soyayyar, Ummuna Aisha da kanta radiyallahu anha, ranar da aka kawo ta sai ta gwada hali na ta taso a gidan tarbiyya kuma ta iya soyayya. Sanda aka kawo ta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba masu kawo ta nono a cikin ƙwarya, ‘yan kawo amarya, ya ce, "Ga shi, ku karɓa ku sha." ‘Yan kawo amarya suka karɓa suka sha, ya ce, "Ku ba wa amarya ta sha." Aka miƙa ma amarya ta karɓa, sai ta ce ita ba ta sha. Ya ce, ta ce ba ta sha. Aka yi aka yi, amarya ta ce ba ta sha. Sai da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya karɓa ya sha, sannan sai amarya ta ce a kawo mata ita ma. Sai ta karɓa sai ta sha. Kun san abin da ta yi? Ta ce da ta sha lokacin da 'yan kawo amarya suka sha, to bakin ɗaya daga cikin 'yan kawo amarya ta sha, amma ita 'yar soyayya ce. Yanzu sai da mijinta ya kama, sai ta karkata ƙwaryar setin da bakin da mijinta ya sha, ta shawo yawon mijinta, ta ce, "Kun ga yadda ake soyayya." To ke amarya, da wannan tunanin kika tafi? Da wannan yanayin kika tafi?
Ya kamata ya zamo akwai salo da ake isar da saƙo, akwai salo da ake neman wani abu. A ƙarshe, abin da zan rufe da shi, da kira ga amarya da uwar gida da wadda ta shiga da wadda za ta shigo, akwai kalmomi waɗanda suke yawo da yawa wajen mata. Shine duk wadda za ta yi aure, abin da take so shine yaya za a yi ta mallake mijinta. Amarya, ki tsaurara ki ji. Duk ki ƙyale wayancan tsofaffin, su sun mallake, amma yanzu ke zan gaya miki yadda za ki mallake mijinki. Babban abin da yake sanyawa a mallake miji shine kamar haka. Na farko, ki mallaka ma Allah kanki. Duniyan nan ta waye? Ta Allah ce. Zuciyar mijinki ta waye? Ta Allah ce. To mallaka wa Allah kanki. Allah ya yarda ke kin zama tasa kuma kin bashi kanki, to duk abin da kika nema sai Allah ya miki, domin daga lokacin kin zama waliyar Allah. Ta ya ake iya mallaka wa Allah kai? Ta zikiri da ambatan Allah da nisanta saba ma Allah da yin abubuwan da Allah yake so kuma cikin yardar Allah. Wannan kin zama ta Allah. Sannan abu na biyu, bayan kin mallaka ma Allah kanki, sai kuma ki laƙanci abin da mijinki yake so da abin da mijinki baya so. Ya za a yi ki gane abin da mijinki yake so? Ɗaya daga cikin bayin Allah, bayan an kai ta gidan miji, mijinta ya ɗaga hannu zai ɗora a kanta, zai mata addu'a, ya ce da ita bismillah. Ɗora hannun da zai yi Allahumma, abin da zai faɗa kenan, sai ta ce dakata, ka taɓa ni. Cewa fa zai Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabaltuha alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltuha. Sai ta ce dakata, ka taɓa ni. Ice me ya faru? Ta ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Ta fara khutbatul haja. Ta gama sai ta ce ka auro ni daga wani gida ba gidanmu ɗaya ba, muna da ɗabi'u da al'adu da suka sha bamban. Ban san abin da kake so ba, ban san wanda baka so ba. Yanzu za mu zauna doguwar tafiya. Abin da nake so a wajenka, ina roƙonka, gaya min duk abin da kake so, ni kuma daga yau na fara son sa dan ne maka shi. Gaya min duk abin da baka so, daga yau na ƙaurace masa, na rabu da shi. Faɗa min wanda kake son a yi ma'amala da shi, zan yi. Faɗa min wanda baka son a yi ma'amala da shi, na ajiye. Wannan shine abin da ta nema. To ke ma in kin je gida, nemi wannan a wajen mijinki tun a daren. Ai daren farko, daren farko me ake a daren farko ne? Abubuwa tara ne a daren farko. Duk wanda bata yi ba, a yi mata sori. Ana magana, shi yasa na ce abubuwa tara ne a ciki. Duk wanda bata yi ba, a yi mata sori. In dai kika je daren farko yau amarya, baki abubuwa tara ba, a yi miki sori. Don haka in kin tambaya, wannan yana ciki, yana gaya miki shikenan. Ita kuma tana gaya masa wannan abin da ya gaya mata. Sai ya ce mata ni ba ce miki na yi komai ba, abu biyu kawai nake nema a wajenki. Duk inda mutum ya kai da cika, to akwai inda ya gaza. To ina son duk inda na gaza ki cike min. Sannan abu na biyun shine ina buƙatar ki ɓoye mun sirri na a rayuwata ni da ke, bana son wani ya san tsakaninmu. Ice in kin mun wannan, kin gama da ni, ki alaka da kowa, ki zauna lafiya da kowa. To ke amarya, ki shirya wannan, za ki mallaki miji. Banda wannan, abin da yake mallake miji shine ki mallaka wa mijin naki, ki zama baiwa a kansa ko a wajensa. Tabbas zai zama bawa a wajenki ba tare da ya sani ba. In dai kika zama baiwan mijinki, sanda zai dinga miki abubuwa baki sani ba. Sannan yana daga abin da ake mallake miji da shi, sanin amfanin wasu abubuwa kamar haka. Amarya, kin san amfanin idonki? Kin san amfanin hannunki? Kin san amfanin harshenki? Kin san amfanin gangar jikinki? Kin san amfanin kwakwalwarki? Kin san amfanin zuciyarki? Wayannan duka suna da amfani. Ido ba don harara kawai aka yi shi ba. Ya kamata a ce a idonki akwai kallo kala daban-daban. Idan mijinki ya tashi daga bacci, ki masa kallon barka da tashi daga bacci. Idan mijinki ya fito daga wanka, ki masa kallon ka haɗu, amma da za ka canja wannan hular, ba tare da kin furta da bakinki ba, a yi da kawai yadda za ki ɗebe shi, idanki yana kallon ko'ina kuma yana murmushi a lokacin da ake kallo. Da kin zo daidai inda abin da bai miki yayi ba, sai ki ɗan gintse murmushinki, sai ya gane akwai gyara a wannan wajen.
Ki masa kallon kar fa ka manta, wato kin ba shi sako, kada ya manta da shi. Ki masa kallon yau ka dawo da wuri. Ki masa kallon ina jiran ka, duk da ido ake yi. Sannan ki masa kallon na haɗu. Idan miji ya zama mai ɗauke kai ne, wanda bai san kallon na haɗu ba, na daga cikin kallon na haɗu bayan kin sa suturar da kike buƙata ya kalle ki, shine lokacin da ya shigo gida sai ki haɗa idonki da nasa, ƙwayar idonki ta shiga cikin idonsa. Lokacin da ta shiga sai ki lumshe taki, ki ɗauke baƙin idonki sai farin, sannan sai ki sake ɗauke idonki ki sake kallonsa. Sanda za ki kalle shi zai biyo ki da kallo, sai kuma idonki ya koma wani waje daga cikin jikinki. Kina nuna wajen da ido za ki nuna, shikenan an gama. Kuma wannan kan da ja da nisa, mata daman Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya gaya muku, ya gaya mana, mun sani, domin ana aika wasiƙa da ido kuma ana ba da amsa da ido. Shi yasa Allah ya ce ya alamu ha'inatal a'yun wa ma tuhfi sudur. Ya san ha'incin da ake a ido, ya san abin da ake koyewa a cikin kiraza. Shi yasa malamai suka ce yana daga cikin ilimin da aka ba mata, su ma sun iya ba da wasiƙa da ido. Sannan akwai muramusai, jam'i ne na murmushi. Ki tattali muramusai guda bakwai, amarya, murmushi kala bakwai ki tattale shi. Sannan akwai sumbata. Duk da Hausawa da yawa sumbata ba al'adarsu ba ce, amma sumbata wani abu ne mai kyau da yake barin dashi na soyayya a cikin zuciya. Ana sumbatar goshi. Me yasa ake sumbatar goshi? Ana sumbatar tsakankanin idanu da kuma hanci, tsakanin karan hanci da idanu guda biyu. Sumbatar nan wajen sumbata ce ta mallaka. Duk wanda take sumbatar tsakanin ido guda biyu da karan hanci za ta mallake mijinta. Sannan ana sumbatar kafaɗa. Sannan ana sumbatar labba guda biyu. Me yake nunawa a labba guda biyu? Gusar da sha'awa, tattaro da hankali. Sannan ana haɗa harshe da harshe a lokacin da ake sumbata. Wayannan duk sinadarai ne da ake sumbata. Sannan ana sumbatar bayan hannu, ana sumbatar cikin hannu. Dukkaninsu akwai saƙonnin da suke isarwa idan an sumbace su. Abu na ƙarshe saboda lokaci, daga cikin mallaka, tsafta wani abu ne muhimmi. Idan kin zamo mai tsafta, duk wayannan abubuwan da na faɗa ba za su yi ba sai kina da tsafta. Kin zo zaki sumbace ki ba kin zaki sumbaci tsakanin idanunsa kuma kina warin baki, ta ina zai iya ji? Ba zai ji daɗi ba. Kin taho zaki rungume shi, amma kuma da hamami kike yi da ƙauri, to ta ina kuma zai ji daɗi? Gado da ɗaki bai shirye ba, ta ina za a kwanta a samu kwanciyar hankali? Da haka amarya, ki sani cewa yanzu ke ce wanzamiyar mijinki. Dukkan wani waje a matse matse a jikinsa, ke ce ya kamata a ce yanzu ki masa aski. Shi ne ya kamata yanzu a ce zai miki aski. Yanzu ke ce dokinsa, kuma yanzu shi ne dokinki. Sannan amarya, ki sani duk abin da zaki yanzu mijinki shi ne rigarki, kuma ke ce rigar mijinki. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Kar ki yadda idan kin ji kaya a cikin rigarki ki taro jama'a, ki cire rigarki, ki yarda rigar a ƙasa, ki ce ku duba min wata kaya ce ta soke ni. Idan aka gama duba wannan ƙayar da take jikin rigar, kuma ke kika tashi baki da riga, ko ya gama ganin ki tsirara. Me nake nufi? Idan mijinki ya laifi, kar ki tara jama'a, domin shi suturar ki ne. In kika tona asirinsa, kika gaya ma iyayenki, kika gaya wa yan uwanki, za su riƙe shi a zuciya su dinga jin haushinsa. Bayan kun daidaita kun shirya, su kuma su dinga kallon sa a matsayin mutumin banza. Daga kada ki sake ki fara kai karar mijinki, kar ki bari mijinki ya kai kararki. Ku zauna lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya alkhairi da albarka a cikin wannan aure. Allah Maɗaukakin Sarki ya kaɗe dukkanin abin ƙi da yake cikin wannan aure. Allah Subhanahu wa ta'ala ya dawo mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali da wadata a cikin gidaddajinmu da kawunanmu baki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.